Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da ni a ci gaban littafinmu mai suna Mamaya. Kafin mu ci gaba, ina yi muku barka da sallah masoya Hausa Novel TV. Da fatan kun yi sallah lafiya, Allah Ubangiji ya maimaita mana ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa. Sannan kuma ina naman sallah na, ko dai kun cinye babu ni ne? To ni dai gaskiya ina jira, don ba zan haƙura ba sai an bani. To za mu ci gaba. Kallonsa ya yi yana so ya shaida sa, amma ya kasa gane inda ya taɓa ganin ko da mai irin fuskar tasa. Amma gudun kada a ce ɗan uwan su Bilkisu ne, sai shi ma ya washe masa baki ya miƙa masa nasa hannun suka gaisa. Kasancewar Mejo bai da ɓoye abu cikin ransa, don haka ya tambaye sa, ban gane ka ba aboki, amma na ga kai ka gane ni kai tsaye. Murmusawa ya ce, ai gun ƙanwata na sami labarinka, ko da na je, sai dai idan ɗan uwansu ne, abin da Mejo ke rayawa a ransa kenan. Tare suka shiga cikin gidan suna magana kamar daman can sun san juna. Bilkisu na zaune tana karatun Alƙur'ani mai girma tsakar gida ta ji sallamar mutane sun shigo cikin gidansu. Cak ta tsaya da karatun Alƙur'anin da take yi ta kuma gaza amsa sallamar da suka yi. Inna Huraira da ke kwance gefen ɗakin ta ganin Nasir ya sa ta miƙewa zaune, don sam ba ta son yaron na shigowa gidan yau don samun waje har da su yi mata gayyar soɗi. Ai kuwa yau za ta yi maganinsa har da kwashen abokin nasa. Kallo guda ya mata ya kau da kansa daga gare ta, ya fahimci yanayinta tsaf, shi kuma ba zai jure ta masa halinta ba. Don haka kai tsaye sai ya nufi ɗakin Inna Huraira, kanshi tsaye yana murmushin da baka iya fassara ko na me. Ɗan daburcewa ya malam ya yi domin so ya yi kai tsaye su afka cikin ɗakin su Bilkisu, don akwai ajiyar da yake son yi cikin ɗakin. Ita kam Bilkisu mamakin inda ya malam ya san ya Nasir ɗinta kawai take yi. Inna Huraira ganin Mejo Nasir kai tsaye ya shige mata ɗaki kamar na gyatumarsa, sai abin ya ƙara bata takaici, don haka ta lallaɓa ta miƙe tsaye da ƙyar, kasancewar har yanzu rauninta bai warke ba. Ta faɗa ɗakin har motsa baki take don azabar masifa. Ganin haka dole sai ya malam ya matse, shi ma ya shiga cikin ɗakin innar ba don ransa ya so ba ko kaɗan. Mejo Nasir kai tsaye doguwar kujera ya haye ya ɗan kishingiɗa tamkar ɗakin innarsu. Tana shigowa ta fiddo idanuwa waje alamar ɓacin rai kwance a fuskarta. Ta nuna masa ƙofa, maza maza ka fice min daga cikin ɗaki mara kunyar ƙarya. Saboda tsabar wuce waje daban takaici shine zaka wuto ni sangam sangam ka faɗa min ɗaki har da gayyar soɗi. Ta kalli ya malam da ke zaune kamar bai fahimci faɗa take masa ba, ba tare da kora ya tashi zaune yana dariya. Kai innarmu, wallahi duk ran da kike jin faɗa ban san na zo gidan nan, amma gashi yau na yi rashin sa'ar zuwa na iske ki cikin faɗan. Ai sai Inna Huraira ta ji kamar ta ja shi ta fitar waje don takaicin maganarsa. Ya malam kam sai sunna kai yake alamar sam bai ji daɗin al'amarin da ke faruwa cikin ɗakin. Bilkisu ce ɗauke da ruwan sha masu sanyi ta ajiye musu, ta sunkuya kaɗan ta gaida su. Ta miƙe za ta fice, Mejo Nasir ya dube ta cike da walwala ya ce, ɗiyar inna, kin yi kyau, me innar tamu ke baki mai daɗi yake sa ki kyau haka? Ita dai murmusawa kawai ta yi don ya bata kunya. Yau na shiga uku na lalace ni Huraira, gabana kake wannan rashin kunyar? Ai sai ta kama da cewa ita ala dole kuka take yi. Jikin Bilkisu sai ya ɗauki kyarma, har ga Allah ba ta son ganin innar tasu a damuwa balle ta ga kukanta. Sarai ya san ba kukan gaske take ba, amma ganin gimbiyar tashi ta damu sai ya wayance ya dubi innar ya ce, inna, me abin kuka daga zuwa na? Bari na wuce, daman wata mata ce zan halbe, shine na ga nan cikin unguwar ne, don haka na shigo kafin lokacin halbe tan yayi. Yana maganar yana gyara ƙaramar bindigarsa.
Muƙut Inna ta haɗiye wani munafikin miyau da ya taru lokaci guda a bakinta. Wuf ta zabura za ta bar ɗakin, jikinta har rawar disko yake don azabar ɓari. Sai dai kuma wajen ta miƙe tsaye, idanunta suka hango mata ƙafar wanda suke tare da Nasir ɗin. Toshe bakinta ta yi da ke niyyar kwaɗa ihu. Ta sake kallon ƙafarsa tana fatan a ce ɗazu gizo idanunta suke mata. Ƙafarsa ta gani wata kintimemiya, sai wani uban gashi irin na tumaki kwance a saman ƙafar tasa. Ga wasu kofatai da ta gani madadin yatsu biyar a ƙafar nashi. Numfashinta ya kusa ɗaukewa ta kalli mai ƙafar ta ga idanunsa fari fat babu ko ɗigon baƙi a cikinsu, ya kafe ta da su yana ta kallonta ko ƙyaftawa ba ya yi. Cikin matuƙar ladabi Inna ta ce, "Sannunku yaran kirki, ku ne tafe gidan namu? Lalai maraba da ku." Bilkisu sai ta ji daɗi don ba ta son abin da innar tasu take ma ya Nasir ɗin ko alama, yau ga shi har da abokinsa kuma malaminta yake tafe, amma ta so ta ci musu mutunci ko da yake ta fahimci ganin bindigarsa ne ya sa ta koma hayyacinta. Inna kuwa banda kukan zuci babu abin da take, ji take tamkar ta kwasa da gudu ta bar gidan. Wato dama tsinannen yaron nan aljani ne, don haka yake bibiya ta ba dare ba rana, to yau dai an yi walƙiya ta ga komai, don haka za ta miƙe tsaye kan al'amarin, wallahi ba za ta bari aljani ya auren mata ɗiya ba, duk rintsi duk wahala. Za ta zama iyakar ƙarfinta ta hallakar da shegen aljanin nan kafin ya hallakar da ita. Da ƙyar Inna ta yunƙura ta bar ɗakin tana ta saka musu albarkar dole. Ai tana fita ta ganta tsakar gida, sai ta ari na zomo ta watsa da gudu, ta faɗa maƙwabtansu tana haki da huta kamar ta ci uban gudu. Ta gaji har ta gode Allah. Tambayar ta ake abin da ke faruwa sai zare idanuwa take tana nuna hanyar gidanta, lamarin da ya ba su tsoro kenan suka kwaso suka nufi gidan nata da zummar ganin abin da ke faruwa. Malam suka gani zaune yana jan carbi, ya dube su ya ce, "Lafiya kuwa kuke gudu?" Inna ta yi wuri-wuri tana sunna kai ƙasa don ta gaza magana ko bayyana abin da ta gani sam. Malam ya dube ta ya girgiza kai ya ce, "Allah ya shirya ki Huraira, halinki daban da na sauran mutane." Ai jin haka sai jikin maƙwabtan nasu ya yi sanyi. Ƙalau suka juya ba ko bankwana suka shige gidansu. Suna jin nadamar biyo Huraira kai tsaye ba wani bincike. Suna juyawa suka shige sai Huraira ta bi Malam da ya shige zauren gidan, sai da suka je tsakiyar zauren ya waigo, ai Inna Huraira sai ta kwatsa ihu ta zube a gun a sume. Ba komai ya sa ta sumewa ba sai ganin fuskar Malam ta koma fuskar ƙaton biri mai ban tsoro, ya wangame mata baki kamar zai haɗiye ta. Ga wasu harsuna marasa adadi da ke yawo cikin bakin nasa. Cikin gidan kuwa hankali kwance suka yi ta fira abinsu. Sai dai tsakanin Bilkisu da Mejo Nasir kowa na son tambayar kowa yanda yake da ya Malam, amma tambayar ta tsaya iyakar zuciyarsu ta ƙi fitowa waje. Ga shi dai labari suke suna dariya, wasu abubuwan idan Mejo na faɗi sai ya Malam ya ida ba da labarin, abin kamar yana gun akai. Sun jima kana suka yi bankwana, ya ajiye mata tsarabarta suka fice. Suna zuwa tsakar gida suka ci karo da Inna ta shigo kamar a tsorace, ta shige ɗakin Malam ta turo. Bilkisu ta koma ɗaki don ba ta iya kai su har ƙofar gidansu, kunya take ji gaskiya. Suka fice kowa da tunaninsa a cikin zuciyarsa da abin da yake rayawa. Suna zuwa ƙofar gidan suka yi bankwana. Mejo Nasir ya shige motarsa ya wuce ya bar ya Malam tsaye ƙofar gidan tamkar dai rako shi yayi. Shi komawa cikin gidan zai yi. Inna na ɗakin Malam sai kuka take kamar wata ƙaramar yarinya har da su majina. Malam da dawowarsa daga kasuwa kenan ya shiga ɗakinsa ya ga wannan al'amari na kukan Huraira, sai abin ya bashi haushi, ya dube ta fuska ba alamar wasa ya ce, "Huraira, wa ya buge ki yau kuma?" Tsabar takaicin tambayar Malam ɗin ya sa ta tashi zaune tana kallonsa bakinta ɗauke da tijara. Ta ce, Cikin tijara da masifa Inna Huraira ta ce, "Ba wanda ya dake ni Malam, so nake ka mutu, don haka nake kukan banza da wofi." Ikon Allah, to Allah ya baki sa'ar kukanki Huraira. Ya sa kai ya bar ɗakin. Inna Huraira na ta zubar da ruwan masifa. Malam ya raina ta, za ta miƙe tsaye kan lamarinsa don ita ba sakaryar mace ba ce da namiji zai wahalar. Bilkisu na zaune ɗakin su tana buɗe tsarabar Mejo Nasir. Ta ji ana gardama da wasu muryoyi masu ban tsoro, don haka ta bar motsi ta kame waje guda. Sai kuma ta ji an kwashe da dariya ana cewa, "Yarinyar nan dai da tsiya so take ta fice tarkon mai gidanmu. Ku jibi yadda saurayin banzar nan ya kawo mata tsaraba sai murna take." Wata narkekiyar murya ta ce, "Allah da zai yarda da mun kai ta fada, ta yi masa bauta har ta ƙare 'yan shekarunta a can." Gaba ɗaya sai hankalinta ya tashi ainun har ƙwalla suka ciko mata idanuwa. To wai daga ina muryoyin ke fitowa ne? Daga cikin ɗakin ku, in ji wata tsantsamar murya. Toshe bakinta ta yi don kar kuka ya kubce mata. Ta fara ambaton sunayen Allah. Ke dama ai haka kike, da an zo gunki yanzu kin ƙone wanda ya zo ɗin. Wannan karon a fusace aka yi maganar. Ita dai da ta dage sai karanto addu'ar neman tsari take daga abokan gaba kamar haka: Allahumma munzilal kitab sari'al hisab ihsimal Ahzab Allahumma hazimhum wa zalazilhum. Sai ta ji tsit, don haka ta tattara kayanta ta nufi shirin Islamiyya don za su fara karatun saukar Alƙur'ani 'yan ajin nasu. Tana cikin tafiya daidai matoya ta ga Malam Aminu zaune kan kwalbati yana duba wani littafi. Sadda kanta ƙasa ta yi don ba ta ƙaunar ganinsa ko da wasa, don ta fi son ta wuce ta kusa da shi ba tare da ya gane ta ba ma. Sai dai tana zuwa gab da shi ya ɗago kansa ya sauke mata idanuwansa masu razanar da ita. Dole ta kalle shi, amma ta kasa ko da ɗaga harshenta balle ya samu arzikin gaisuwarta. Tana wucewa ba da jimawa ba ya ga ta dawo rai ɓace, hannunta ɗauke da wani jan ƙyalle yana fidda jini. Ta sake wuce shi. Inna lillahi, yarinyar nan wa ta sabauta yau kuma? Wuf ya miƙe tsaye ya ci gaba da bin bayanta ba tare da ta sani ba. Tun ranar da Mejo Nasir ya je gun yarinyar ya so a ce ya samu damar shiga ɗakinta don aiwatar da ƙudurinsa a kanta. Hakan ya gagara, tabbas ba zai taɓa shafa ma rayuwar yarinyar lafiya ba tunda ta shiga rayuwarsa har ma ta yi sanadin zubewar ƙimarsa a idon tawagarsa. Don haka ya zama wajibi ya ɗauki fansar abin da ta yi masa. Damuwarsa guda, yarinyar akwai ta da riƙon addininta, ba ta wasa da sallah, haka ma ba ta wasa da addu'ar neman tsari. Bayan haka da tuni ya manta da wanzuwarta doron duniyar baki ɗaya. Duk wata hanyar da ya kamata ya bi don ganin ya samu nasara kanta ya bi, amma saboda yawan ibadarta da addu'arta, tamkar yana rubutu kan ruwa, haka komai ke wucewa idan ya tsara. Wani baƙin jini ya zubo daga idanuwansa mai tururi da kauri, ya wata uwar gwaza ya ihu da dajin gaba ɗaya ya amsa amo. Ya fara ɗaukar alwashi cike da tafarfasar zuciya. Abin da ya razana fadawansa da sauran tawagarsa kenan, suka shiga tashin hankali. Don rabon da ya Malam ya yi irin wannan ɓacin ran tun wani yaƙi da ya je shekaru 88 kenan, sai yau. Alamar su ma su shiga hankalinsu kenan, in ba haka ba za su yaba ma aya zaƙinta. Ta wani fannin kuma sai wasu suka fusata da lamarin, har ma suke jin ya kamata su ɗau matakin gaggawa kan shegiyar yarinyar da ke fusata musu shugaban nasu a banza da wofi, kar ma reshe ya juye da mujiya. Don haka gara ma su taka ma lamarin birki kafin ta jawo musu fushin shugaban nasu. Bayanta yake cike da fargaba mai cunkushe da tsoro, ita kuma ko waigo bayanta ba ta yi, kawai tafiya take cikin sassarfa ta ban mamaki, wanda hakan ya sa dole Malam Aminu fara haɗawa da sauri-sauri gudu-gudu don ya cin mata, amma ina, sai ƙara sauri take har ta shiga cikin wani kangon gida wanda ga alama an gama shi amma ba a tare cikinsa ba.
Tunda ko fenti ba a yi masa ba. Kai tsaye cikin gidan ta nufa, shi ma ya mara mata baya cikin sauri. Yana shiga ya ga ƙofa ta samu da kanta ta rufe gidan kai tsaye. Nan take wani uban duhu ya mamaye gidan gaba ɗaya kamar wata ya yi nisa. Hankalinsa ya mugun tashi domin ko tafin hannunsa bai iya gani tsabar duhun cikin gidan. Yana nan tsaye inda yake ya ji wata uwar ƙara mai amsa kowa, wadda ko shakka bai yi muryar Bilkisu ce sak. Ji ya yi ana juya shi da tsiya har aka waiga da shi, hakan ya sa ya hango Bilkisu tsaye ta sauya kaya zuwa wata zumbuleliyar riga ja da fari, sai wani jan ƙyalle a kanta da hannayenta, gashin kanta ya yi cirko-cirko, bisa shi akwai wata buta mai zubo da wani jini take mai zubo da wani jini yana zuba cikin wata ƙaramar ƙwarya da ke hannun Bilkisu. Ita kuma sai wasu surutai take yi wanda ba wanda ya isa ya gane abin da take ambata kai tsaye in ba shi ma yana irin abin da take aikatawa ba. Tamkar numfashinsa zai ɗauke haka ya dinga faman fisgo shi da tsiya, amma ina, numfashin ya ƙi fitowa. Dole ya silale a gun yana dafe da zuciyarsa. Cikin wata baƙar fusata ta wullar da tukunyar jinin ya watse har kan fuskar Malam Aminu. Cikin halin fusata ta janyo wani abu da ke dunƙule cikin ƙyallen da ya gani gunta yana jini ta fice waje da shi. Ya salam, ita ce kalmar da Malam Aminu kawai ya iya faɗa kenan. Ganin kan mutum a hannun Bilkisun tana kallonsa, ta bushe da dariya mai ban tsoro matuƙa kafin ta sanya bakinta kai tsaye ta fara gwaguyar kan tana fisgar naman tana ci kamar ta samu naman shanu soyayye. Tana cikin ci ta fisgo idanu ta wullo sai gashi bisa Malam Aminu. Ai kuwa ya fasa uban ihu yana ba da haƙuri. Abin da ya sa Bilkisu daina cin kan ta nufo shi bakinta dagaje-dagaje da jini. Rigarta sharkaf da jini ba kyan gani ko kaɗan. Don Allah Bilkisu ki yi haƙuri. Wallahi ban san cewa ke matsafiya ba ce ba. Da ban biyo ki ba. Na ɗauka ke ɗin mayya ce kawai, wadda ƙarfinta bai kai haka ba. Wata mahaukaciyar dariya ta yi da ta kashe masa dodon kunne. Na daƙiƙa guda ta sa hannu ta janyo shi yana ihu yana wulle-wulle, amma ina, sai da ta kai sa gab da bakinta sannan ta haɗa rai tamkar za ta mutu. Tsabar baƙin rai har wani huci ke fitowa daga cikin kumatunta mai zafi, idan ya ɗiga a jikinsa tamkar wuta yake jinsa. Kallonsa ta yi cike da mugunta ta ce, na jima ina neman ran da zan kama ka, amma sam ka ƙi ban dama, yau dai ga damar ta samu. Don haka ba wanda zai hana ni shanye jininka na cinye namanka tas. Tsabar galabaitar da ya yi ko ido ya kasa ɗagawa ya kalle ta, domin zuwa yanzu hucin duk ya gama ƙone masa jiki. Can ƙasan zuciyarsa ya ji ya fara karanto addu'ar neman tsari daga dukkan abin halitta. Hakan ya sa nan take Bilkisu ta yi wulli da shi gefe tana birgima ƙasa tamkar jikinta na ƙonewa. Bai ankara ba ya gansa kwance ƙofar gidansu a mawuyacin hali. Huraira, yanzu don Allah ke ba za ki girma ba? Kullum sai kin yi abin da zan ce Allah wadare gare ki. Huraira da ke zaune cikin kayan Fulani ta caɓa fuska da kwalli, sai wani hayaƙi take tana surutai masu kama da fara koyon maganar yara. Ko kallon inda Malam Ahmad ɗin yake ba ta yi ba, sai da ta kammala abinta sannan ta kalli Malam Ahmad. Fuskar ta turɓune ta ce, ka san Allah Malam na gama zama da aljanu. Na gama zama aljanu na wasarere da ni a gidan nan. Tun da na kula kai ko a jikinka da yake ba kai suke wahalarwa ba, sai ka sai ba kai suke wahalarwa ba, ba kai suke mari ba, ba kai suke sakawa rawar Indiyawa ba, shine zaka ce har na nemi magani kar na nemi maganin 'yan banza? To ka saurare ni ka ji da kyau, wallahi daidai nake da kai kan lamarin nan. Abin da ya bashi tsoro ainun tabbas sai ya miƙe tsaye kan lamarin Huraira. Idan ba haka ba jahilcinta yawa zai Ƙara har ya sa shi ma ya samu zunubi mai girma. Duk abin da ake, Bilkisu na hange. Banda kuka ba abin da take yi, lamarin Inna ya ta'azzara, shirka fa kenan take aikatawa. Tana gama hayaƙinta ta sunkuci kayan tsibbinta ta shige ɗakinta. Tana masifar ba wanda ya isa ya ƙara hana ta magani a gidan nan. To fa, su Inna an sake kama wata hanyar kuma. To masu sauraro, ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban inda muka tsaya. Taku har kullum Fatima 'yar gata ke muku fatan alkhairi. Ku kasance da Hausa Novel TV domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa game da ilmantarwa haɗi da jarumtaka. Na bar ku lafiya.